Mai girma ciyaman, lalle lalle muna buƙatar da ka tsaya ka yi abin da ya dace wajen doka da oda. Idan kuma baka yi ba, wallahi za mu kai ka kotu.
Dala 88.5 FM Asalo.
To, da wa muke tare?
Sunana Abubakar Abdullahi Kana Baro, PRO na Kwankwasiya Singa Market.
To, Honorable Kana Baro, da me aka shigo?
To, tambihi ne irin wanda muka saba zuwa da shi daga lokaci zuwa lokaci. Sanin kowa ne a baya 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwar Singa, mun samu matsala da gwamnatin da ta wuce ta Abdullahi Umar Ganduje. Dalilan da muka samu matsala da ita ku suna da fannoni ne daban-daban. Ɓangaren abin da ya shafi harkokinmu na sana'armu da kuma ɓangaren abin da ya shafi ita wannan kasuwa tamu ta Singa. Asali da ita wannan kasuwa tamu ta Singa kasuwa ce wadda asali ba gwamnati ce ta zo ta gina ta a matsayin kasuwa ba, gidaje ne living house na al'umma. Albarkar kasuwanci ta fantsama daga kasuwar Sabon Gari ta shafo har ta zo aka samu kasuwar Singa. Sannan wannan kasuwa tamu ta Singa kaya muke sayarwa na masarufi, wanda bisa al'ada su wannan kaya na masarufi kaya ne wanda manya-manyan motoci ne suke ɗauko su zo su sauke, kuma wasu manya-manyan motocin su shigo wannan kasuwar su ɗauka. Saboda haka muna da buƙatar guri ya sha bamban da raguwar kasuwanni da za ka iya zuwa kai fakin da ƙaramar mota. Akwai kasuwanni da yawa nan tireloli ma ba sa shiga, ba ma gurin da za su shiga, amma suna ci. Mu ko idan babu space da manyan motoci ma za su shiga, kasuwancin a kasuwan nan ba zai yiwu ba. Sai aka bullo da wani abu mara daɗi lokacin Abdullahi Umar Ganduje, ake tunanin cewar za a zo wannan kasuwa ta ma mana wasu kwantenoni. Wani abin ya tada hankalin ɗan kasuwa, ya tada hankalin iyayen kasuwa, ya tada hankalin duk wani wanda ya shafi wannan kasuwa. Daga nan muka ɗiga ɗambar ganin cewar mun karɓi kanmu daga hannun gwamnatin Ganduje. Muka fito ta inda muka shiga ba ta nan muke fita ba wajen tattara bayanai da ƙuri'u da jan hankali da shirye-shirye. Sai da muka shekara 3 a kafafen yaɗa labarai na gidan nan muna yin shirin 'yan kasuwa ina mafita. Muka haska a rago 'yan kasuwa, aka kifar da gwamnatin Abdullahi Ganduje. 'Yan kasuwa muka samu daidaito, muka samu kwanciyar hankali. To alhamdulillah, mai girma Abba Kabiru Yusuf da izo ya zo mana da tsari wanda ya samar mana kyakkyawan yanayin da za mu yi kasuwanci a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka kuma ya barranta kansa ga duk irin wancan zalunci na tsohon gwamnatin Ganduje, cewar kutse da suke yi mana ta ɓangaren cinikayyarmu da ɓangaren gurarenmu da gine-ginenmu na kasuwa babu ruwansu. Asalin ma mai girma gwamna ya aje duk abin da 'yan kasuwa suke da buƙata, in dai bai saba doka da oda ba, a yi shi. Shari'u da muka kai gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da yawa, wasu aka je aka ce a samu a daidaita, gwamnati ta zo a haɗa a gudu tare a tsira tare. Amma yanzu an bullo da wani abu da ƙaramar hukumar Fagge. Shi sa nake son amfani da wannan dama in kira ga shugaban ƙaramar hukumar Fagge. Chairman, a cikin tsarin nan namu kake na NNPP, kuma wannan tsari na wasu mutane su zo su rinka fakewa da local government ana so a ɗau abin da ba haƙƙinsu ba a basu. Mai girma chairman, kuskure ne, ya saba wa tsarin gwamnatin Malam Abba Kabir Yusuf, ya kuma saba wa al'adar tsarin mu na Kwankwasiya. Babu dalilin da wani mutum yana haya a ƙofar gidan wani mutum za a zo a ce wasu za su karɓi kuɗinsa wai su mallaka mar wannan gurin ya zama nasa. Wannan ba kuskure ne. Idan aka yi haka, ko in ka san haka aka yi, ko ka bari haka aka yi, to an yi kuskure. Mu kuma a matsayinmu na 'yan kasuwa ba za mu ga wannan abun ba, za mu ba haƙƙinmu a Court of Justice.
Anya ba a iya cewa Honorable Kana Baro ya zo yana wannan ɓabatu ba ne saboda bai samu kasansa a ciki?
A'a, ba magana ce ta kaso ba. Waɗannan gidaje da kake ganin da suke a kasuwar Singa, tun kan ita kanta jihar Kano ma ta zama state, tun ana jihar Arewa, manya-manyan gidaje ne suke da certificate ɗinsu. Aka zo Allah ya sa Kano ta zama state shekaru da suka gabata, aka zo aka Fagge local government. Fagge local government ba ta da hurumi ko da ko na taku ɗaya na wani ta ɗauka ta ba wani, musamman a kasuwar mu ta Singa, saboda ba guri ne na Fagge local government ba. Haƙƙin Fagge local government shine a biya ta haraji na structure da aka na stall, ma'ana tebur ne ko faleti, bisa al'ada haka muke kiransa.
Sai daga kuwa ba da ina so in gaya muku, duk mutumin da izo ƙofar gidansa i ba ku guri ku zauna, ai taimaka maka yi. Mai gida yana da ikon da zai bar space ɗin gidansa ya faka mota i sauke ko i faka a ɗora. Mai gida in ya ga dama zai iya dasa bishiyu ma a ƙofar gidansa ya sha iska, nasa ne. Sannan ya zo aka yanka muku kuke zama, local government tana da haƙƙi na biyan ta irin wancan harajin, doka ta yi daidai, ba laifi ba ne. Amma local government ba ta da hurumi na ta taku wani taku ɗaya na wani ta ɗauka ta mallaka wani, wannan kuskure ne. Kuma yin wannan ya saba wa manufar mu ta Kwankwasiya, ya saba manufar jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ya saba manufar gwamnati jihar Kano Malam Abba Kabiru Yusuf. Saboda haka a kiyaye wannan abin, a shigo cikin lamarin nan a yi abin da ya kamata. Mu ba ma kiran ka daga goyi bayan kowa ko mai, kawai ka yi daidai. Mai doka ta ce a ajiye ƙwarya a gurbinta. Shi dole mu kira mahukunta, musamman ɓangaren tsaro, kwamishinan 'yan sanda, ka shigo cikin lamarin nan ka tsaya. Ku ne masu tsaya akan kare doka da oda. Wayannan da mutane ne suke a ƙofar gidan mutane, wani ibasu ice su zauna. Idan suka zo suka gaba su a biya wannan local government, ba laifi ba ne. Shi kuma mai gida in ya karɓi kuɗin haya gungu da su ike tattarawa ike zuwa ike biyan su kuma haƙƙi na gwamnati na harajin gidaje da sauransu. Saboda haka wannan abu idan aka zo aka bullo da shi ba abu ne mai daɗi ba. Kuma wannan abu ina kira ga jami'an tsaro su shigo cikin lamarin nan. Ba dalilin da wasu mutane za su zo su je su haɗu da wasu 'yan tsirarin wata 'yan ƙungiya, wai su zo su kira jami'an local government su riƙa yorin da suna shigowa kasuwa. Kaga idan za a zo a rinƙa yin wannan abin nan gaban musamman wannan abin zai haifar ba. Sannan ina kira ga ma'aikatan ƙananan hukumomi, musamman kwamishinan ƙananan hukumomi Tajuddin Zaura. Akwai ma'aikatan ƙananan hukumomi da muke zargin sun koyi saƙa da mugun zare a lokacin gwamnatin Abdullahi Ganduje. Lalle lalle wannan ma'aikata a shiga a yi wa ma'aikatan ƙananan hukumomi a girgiza ma girgiza, a ɗauna Kano a kai, a ɗauna Fage a kai wani wajen, a ɗauko wani wajen a kawo Fage, a ɗauna municipal a kai wani wajen, a ɗauna municipal a kawo wani, da a caccanja su, saboda akwai wata al'ada da suke da ita, sun koyi saƙa mugun zare. Su kuma sababbin ciyamomin namu da aka kawo, haƙiƙa akwai waɗanda ba su taɓa yin mulki ba, sai a hankali a hankali za su marzaye da al'amura. Idan kuka takata waɗannan ma'aikatan ƙananan hukumomin, za ku janyo mana matsala da manya-manyan 'yan kasuwa, za ku janyo mana matsala da ragowar al'umma, kuma za ku yi yunƙa yi wa mai girma gwamna zai rinka tafka ne kuna yi warwara. Wannan ba daidai ba ne. Ai gashi nan ga mutane nan wasu da yawa ƙofar gidajen nasu sun bar gurin su space. Local government ɗin ta je ta yanka man wa ba ta wuri ne, ba ta da wuri ne. Amma duk lokacin da aka yanka ƙofar gida aka yi faleti, to a nan wurin mun local government nake na a biya payment. Ban san ko nawa ba ne ba, saboda an yi gazadin ɗin dokokin suna nan, sai ku je ku siya, sai ku duba. Dan faleti duk wanda zai zuga ka ko ice i karɓi kuɗin ka, wai za a ɗauki ƙofar gidan wani wai a mallaka maka naka ne, ya yaudari kansa kuma ya yi amfani da rashin ƙwarewa da rashin ilimin ka, kuma idan aka je gaba wannan abin ba zai ma daɗi ba. Kuma ba daidai ba ne kana haya a ƙofar gidan mutum ya baka kana cin arziki, kuma a riƙa haɗuwa da baki da kai, kuma ana so a yi tutse a yi kutse akan dukiyarsa. Kaga shi ma idan ka dawo in ya ƙwace ba wani, kaga bai laifi ba. Dan ni yanzu ina da gida a Singa, duk mutumin da na za mu ya haɗa baki da wannan yaran ƴan ƙungiya, wai har an taɓa ana haɗa baki da wasu jami'an local government, wai zai zo ya biya wasu kuɗi a mallaka, billahi sai na tashi mutum. Gara in bar gurin a sarari in dasa bishiyoyi na riƙa shan iska, tunda ba zai yiwu kai kana da iko ka janyo mai ƙaramin ƙarfi don a gudu tare a tsira tare, kuma shi a haɗa baki da shi. A ina aka taɓa yin irin wannan nama da romo ɗanye? Sai ga mai girma ciyaman, a cikin tsarin mu kake na Fagge local government, ɗan Kwankwasiya ne kai, kuma alhamdulillah ka samu dama wanda muna sa rai zaka fifita manufofi kyawawa na tsarin mu na Kwankwasiya da bin doka da oda da taimakon mai girma gwamna wajen sauke haƙƙunan da ake yi ta kowane ɓangare. Ba abin da za mu ce ga mai girma gwamna.
Amma honorable, Mai girma ciyaman ba yana bujiro da hanyoyin shiga samun kuɗi da ita ƙaramar hukumar Fagge ba ne?
Doka duk inda ƙaramar hukumar Fagge doka ta ce a bata haraji, mu masu goyon baya akan wannan ne, a samu kuɗaɗen haraji a yi wa al'umma aikace aikace, muna goyon bayan su akan wannan. Amma kuma wannan ba zai sa wasu su rinƙa yi duƙunƙune maimakon ki tsaya i tantance aya da tsakuwa ba. Yanzu jiya na zo na biyo kasuwar, na zo sun fi mutum 40 an zo ƙofar gidan wani mutum ana nema ta amma da hankali, shi kuma nasa leburorin suka taso fa.
Daga ƙarshe sai a zo abin da ba daidai ba. Gwamnati ta al'umma ce, duk tsarin da izo in ma mutum bai gane ba a fahimtar da shi, a ganar da shi. Sannan ƙungiyar mu ta Singa Market Development Association ƙarƙashin shugabancin Barista Junaidu Muhammad a tsaye take. A zauna da masu gida, sai an zo an yi maganganu daga baya sai tufka sai ta rinƙa warwarewa. Saboda wasu mutane suna tunanin cewar su idan sun yi haka kamar za su shigo da fitintunu a cikin kasuwa. 'Yan baleti, ku tsaya a matsayinku. Haya kake yi a ƙofar gidan mai gida, biya haƙƙin lokal gamma na wannan ciniki da kake kasa abin nan ɗinka. Shi kuma mai gida ya biya gwamnati, a tara haraji, doka ne min yadda, amma muna neman zaman lafiya a kasuwanmu. Mai girma ciyaman, lalle lalle muna buƙatar da ka tsaya ka yi abin da ya dace wajen doka da oda. Idan kuma baka yi ba, wallahi za mu kai ka kotu.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta